A wani yammaci na ranar wata Juma'a da misalin ƙarfe 6 saura, Allah ya umarci wani gagarumin hadari da ke ta toroko a sararin samaniya da ya zubar da ruwa. Duk da gargaɗin da hadarin ya daɗe yana yi akan kowa ya kau da kayansa na nesa ya dawo kusa, amma hakan bai hana dubban jama'a yin zurga-zurgarsu ba. Shi kuma hadarin bai fasa cika umarnin mahaliccinsa ba. Dalilin da ya shammaci mutane da dama kenan suka sha dukan ruwa, ciki kuwa har da wata tsaleliyar matashiyar budurwa. Cikin tsananin sauri, kamar za ta tashi sama take tafiya cikin ruwan. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar cewa tana cikin tsananin damuwar tsawar da ruwan saman nan ya yi mata. Ta karyo kwanar da za ta sada ta da gidansu kenan, ta ji ƙarar rurin mota a bayanta. Sannan a hankali ta waiga gami da ɗan kaucewa motar ta bata wuri. Amma ga mamakinta, motar na ƙarasowa daidai inda take sai ta ga ta tsaya. Sannan a hankali gilashin ƙofar motar ya fara rage ma kansa tsawo. Ba da jimawa ba kuma fuskar wani matashin saurayi ta bayyana gare ta ciki har da murmushi. "Malama, ki ɗan yi haƙuri na tsaida ki ko?" Ya ce da ita da alamun damuwa a fuskarsa. Kallonsa ta yi sannan ta ce masa, "Ka yi haƙuri, ni na kaucewa mota ne ta wuce, ba don kai na tsaya ba." Tana gama faɗin haka ta yi gaba abinta. Ci gaba da bin ta yayi, sannan a hankali ya ƙara yi mata magana. "Ki yi haƙuri to, a wannan karon ina so in tsayar da ke don Allah." Ko kallonsa ba ta yi ba, bare ma ta samu damar yi masa magana. Tafiyar ta kawai ta ci gaba da yi. "Ki yi taimako gare ni ki tsaya don Allah," ya ƙara ce mata. A wannan karon kallonsa kawai ta yi, har a lokacin kuma cikin motar yake, kuma ruwan saman kawai ake ta sheƙawa. Da ya ga dai abin ya ci tura, sai ya tsayar da motar gami da fitowa cikin ruwan ya biyo ta. "Haba malama, ko ba komai dai aiki tsaya ki ji me na zo da shi." Sai da ya riske ta sannan ya furta mata hakan. "Ka yi haƙuri, kada ka ce na wulaƙanta ka, amma ban jin zan iya tsayawa daidai da daƙiƙa ɗaya domin ka." Duk da furucin mai zafi ne, amma hakan bai sa saurayin ya damu ba. Ko meye dalilin hakan? Ya ce da ita. "Saboda idan na yi hakan na saɓa wa umarnin iyayena. Ka yi haƙuri ka tafi don girman Allah." Tana gama faɗin haka ta ƙara sauri abin. Shi kuma sai ya yi tsaye sororo a cikin ruwan saman yana ta dukansa. Haƙiƙa wannan yarinyar ta cika mai tsananin tsoron Allah. Irin matar auren da nake nema ce, kuma in Allah ya yarda sai na mallake ta. A fili yake faɗin haka, yana gama faɗin hakan ya juya ya nufi motarsa duk ya jiƙe sharkaf. Bayan ya koma cikin motar, ya tashe ta da sauri gami da bin bayanta. Bai yadda ya yi gudu ba don kada ta fahimci ya biyo ta. Ƙarfin zubar ruwan tare da mai da hankali ga tafiyar da take cikin sauri ta isa gida, shi ya hana ta fahimtar abin da ke faruwa. Don haka tana samu ta ƙaraso ƙofar gidansu, kawai sai ta faɗa kai tsaye cikin sauri. Ba ta damu da sai ta waiwaya ba ko ta ga yana biye da ita ko baya biye da ita. Duk da nisan da ke tsakaninsu gami da duhun da ƙarfaffen ruwan saman ya samar, hakan bai hana idanuwansa hango masa gidan da ta shiga ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya faɗa cikin farin ciki. Haƙiƙa yarinyar ba irin wacce ya kamata a bari ba ce, domin tabbas ga duk mai neman matar aure na gari, da ya ganta ba zai yadda ta suɓuce masa ba. Shi kaɗai yake ta surutunsa, domin ko zuciyarsa ba ta taya shi ba. Cikin sauri ya juya motarsa ya taka ta da ƙarfi ya fice daga cikin lungun, gami da barin unguwar gabaki ɗaya. Tun daga nesa ya hango zumbuleliyar abayarta, duk da a bakin hanya ne, akwai cunkoson mutane da yawa. Amma hakan bai hana idanuwansa gane masa takun tafiyarta ba. Ta nufi cikin ɗan madaidaicin lungun da ya fara tozali da kyakkyawar surarta. Zuciyarsa ta harba da ƙarfi, ya yi saurin tsayar da motarsa, gami da ɗan raɓa ta jikin wani sabon gini da ke kusa da kwanar da ya ga matashiyar budurwar ta shiga. Ya yi saurin buɗe murfin motar kamar yadda bai damu da ya rufe ta ba. Ya bi matashiyar budurwar cikin lungun, cikin gudu-gudu sauri-sauri ya ƙaraso gare ta. Sallama ya fara gabatarwa bayan ya riske ta. Amsawa ta ba tare da ta kalli inda yake ba. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri da zame miki takura da nai a rayuwa. A tausashe ya faɗi hakan, kamar mai shirin yin kuka. Ita kuma bata ce masa ƙala ba, kamar yadda ko kallonsa bata yi ba, tafiya kawai ta ci gaba da yi abinta. "Taimaka, ki ara min daƙiƙa ɗaya don Allah."
Ko don ki saurari abin da zan ce gare ki. Akwai alamun ban tausayi sosai a muryarsa. Ka yi haƙuri malam, don Allah kada ka zama sanadiyar da Allah zai azabtar da ni sakamakon saɓa wa iyayena akan abin da suka yi hani gare ni. Ita ma kamar za ta fashe da kuka ta faɗi hakan, sannan ta ƙara da cewa, ka ji tausayina mana. Sannan ta ƙara da cewa, ka ji tausayina mana don Allah. Shin ya za ka ji idan ka ga ‘yarka ta tsaya da wani saurayi a hanya? Sannan ya za ka ɗauka ta ɗauke ka a yayin da ka hana ta da aikata abu kuma ta aikata? Wallahi ba ni ke iko da kaina ba ne, ka yi haƙuri, kada ka ce na wulaƙanta ka. Da zai kalli fuskarta a lokacin hawaye ne ya gangaro a cikin idonta na gefen hannun dama. Rasa abin da zai ce mata ya yi, sai ya yi tsaye turus kansa a duƙe a ƙasa, ƙila shi ma kukan yake. Ta yi kamar taki uku sannan ya ce da ita, ki taimaka ma rayuwata ki yarje min domin neman izini wurin mahaifinki don girman Allah. Ga mamakin saurayin sai ya ga ta yi tsaya cak, gami da juyowa da gaggawa ta kalle shi, faɗuwar gabansa ta tsananta. Kasa cewa da shi komai ta yi na tsawon daƙiƙu tana tsaye a haka, tana kallonsa. Kafin ta ce da shi, na yarje maka ka je ka nemi izini wurin mahaifina. Idan har ya amince da kai ni kuma wallahi zan baka soyayyata. Tana gama faɗin haka ta juya tana kuka da sauri ta bar shi a nan tsaye. Ya kai kimanin mintuna 3 yana nan tsaye inda ta bar shi har ta ɓace maganinsa gaba ɗaya. Tun da nike wannan ce rana ta farin ciki ta farko da ta taɓa riskar rayuwata akan wani abu da ake kira soyayya. Haƙiƙa idan Allah ya mallaka min ke, na yi gagarumar sa'a. Idan da wani zai wuce ta kusa da shi a lokacin da yake surutun ba abin da zai hana ya kira shi mahaukaci, saboda yanayin yadda yake maganar cikin farin ciki. Hada sakin wata 'yar siririyar ƙaramar dariya a fuskarsa ta jin daɗi da godiya ga Allah. Baya zargin zuciyarsa kwata-kwata akan naci gami da liƙewa matashiyar budurwar da ya yi, saboda haƙiƙa ta cancanci hakan. Ta da yanayinta shine gurin da yake da shi a rayuwarsa. Ilimi, nutsuwa da kamun kai gami da tsananin kula da addini. Kar ka biye wa so ko kyawu na sura ko na fuska a yayin neman matar aurenka. Ka samu mai tsananin addini gami da kulawa a cikin rayuwarta domin haƙiƙa ita ce mace ta gari wacce za ta ja hannunka zuwa ga samun rahamar Allah Ubangiji wa ta'ala. Ya tuno shawarar da mahaifiyarsa ta bashi a lokacin da ya je mata da maganar so na yana son ya yi aure, duk da bai tsaya jin dalilinta na faɗi masa hakan ba. Amma ya so ya fahimci manufarta kasantuwarsa na wayayyen saurayi. Ya fahimta gami da lura da haɗarin da ke tattare da auren mace marar addini a wannan zamanin. A yanayin saka surutunsa kaɗai, yana Allah wadai da rashin ɗa'arsu gami da mamakin mazajensu, kamar yadda ya ƙara jin tsoron kusantar gidan da ya san cewar addini bai samu mafaka mai ƙwari ba, domin haƙiƙa a irin gidajen ne ake barin 'ya'ya suna sheƙe ayarsu ta yin mummunar shiga da muguwar ɗabi'a don sake da aka yi masu su yi yadda suke so da sunan wayewar zamani. A wannan zamanin duk wanda ya kalli abin da matashiyar budurwar take masa na ƙin bashi damar da zai san wani abu a tattare da ita, kamar yadda kuma ta hane shi da kada ya fahimtar da ita ko wane ne shi. Mutane da dama za su ɗauki hakan da sunan wulaƙanci ko cin fuska ko rashin wayewa, amma shi da kansa ya yi gaggawar yi mata uzuri domin fahimtar da ya yi akan hakan. Haƙƙun tana gujewa duk wani abu da zai saɓa tsari na addininta ne, kamar yadda kuma take gujewa duk wani abin da iyayenta suka yi hani gare ta. Haƙiƙa babu wata mace mai addini gami da kamun kai da za ta iya aikata hakan, ta saɓa wa iyayenta da mahaliccinta don kyautatawa wani, saɓanin sauran matan zamani waɗanda da sun ga mota shi kenan, ko da mutum bai tsayar da su ba, su da kansu za su tsaya a gurin. Wannan rashin ilimi da tarbiyya ne wanda iyaye ne sukan taimaka musu wajen ginuwa a haka, ba tare da kare haƙƙin da Allah ya ɗora musu akan 'ya'yan nasu ba. Haƙiƙa yanzu da ta bashi damar ya je ya ga mahaifinta, ya yi matuƙar ƙara yadda da ɗaukar da zuciyarsa ta yi mata. Haƙiƙa ya gasgata tunanin da yake sa shi jurewa duk abin da take masa, bai damu da kowace irin wahala zai sha ba idan har gurinsa zai cika na mallakarta. Haba malam, ya ji wata kakkausan murya a bayansa ta yi amsa amo a cikin kunnuwansa. Ya juya da sauri gami da fuskantar inda ya ji muryar. Tsaye ya gansa a bayansa ƙerere, kamar an aiko shi daga wata duniya.
Wasu kafta-kaftan haƙora masu cike da dattin goro da ya gani a saman fuskar mutumin, su suka ƙara tabbatar masa da zarginsa na cewar mahaukaci ne. Ya kalli fuskarsa wacce take cike da gashi babu ko alamun gyara, a firgice ya ɗan ja da baya. Cikin sauri da razana, mutumin ya ɗan daidaita yanayin fuskarsa gami da ƙara bayyana farin cikinsa ta hanyar wangale faffaɗan bakinsa. Sai a lokacin matashin saurayin ya ƙara tabbatar da ganinsa akan haƙoransa masu tsananin datti. Ka yi haƙuri, ba nufina na in firgitar da kai ba ne. Ya ƙara jin kakkausan muryar mutumin da ta doki dodon kunnensa. Ya bi shi da kallo baki sake galala. Gani nai bai kamata a ce da ƙimarka da mutuncinka kana biye wa ire-iren wa'ancan yaran, kana biye ma ire-iren wa'ancan 'yan matan masu tsananin girman kai ba, waɗanda iyayensu suka koyar da su rashin girmama na gaba da su, domin ko iyayensu ba su da tarbiyyar da idan suka ga na gaba da su za su durƙusa domin gaida shi, sai dai kawai su yi ma mutum sallama ko su ba mutum hannu don raini. Ya ɗan numfasa kaɗan. Matashin saurayin ya ɗan yi ajiyar zuciya da ya fara fahimtar cewa mutumin da ke tsaye gabansa ba mahaukaci ba ne, amma kuma zautacce ne shi, domin furucinsa ya fi kama da na mutanen da suka ɗan samu buguwar ƙwaƙwalwa. Ko ranar nan fa a gaban idona ka sha dukan ruwa. Ko ranar nan fa a gaban idona ka sha dukan ruwa, amma saboda tsabar rashin sanin darajar mutane, yarinyar nan ko ta tsaya ta saurare ka. Don haka na ga ya kyautatu yanzu na zo na baka shawara akan ka rabu da ita, domin ba ɗiyar mutanen ƙwarai ba ce. Ya ida maganar cikin ɗan kwantar da murya yana kallon matashin saurayin. Ka san ta ne ko kuwa ka san 'yar gidan wace ce? Ya ce da mutumin da ƙyar cikin faɗuwar gaba, duk da shawara ce ya zo ya bashi, amma ba ƙaramin jin tsanarsa ya yi ba a cikin ransa. Ba don komai ba sai cewar da ya yi wai ya rabu da ita ba ɗiyar mutanen ƙwarai ba ce. Wani irin sani ma, ga gidansu ga nawa, saboda tsabar rashin mutunci da rashin sanin darajar mutane. Idan ta fito ko gaida ni ba ta yi. Sannan kuma mahaifinta baya ko sallah a masallacinmu. Sai dai ka ga ya tayar da gemu ya fice daga unguwar ya nufi can wani masallaci nasu ya yi sallah. Ya ƙara dubar saurayin. Irin 'ya'yan mutanen nan ne masu ƙaryar son ma'aiki, amma ko yi masa biyayya ta hanyar son wasu abubuwa da malamanmu suka koyar da mu mu dinga yi ma manzon Allah tsira da amincin Allah ba su yi. Ya ƙara cewa da shi sai yanzu ya fara fahimtar dalilin kushensa, haƙiƙa ya gano bakin zaren. Tsohuwar adawar nan dai ce ta addinin Musulunci wacce babu ranar barinta tsakanin ɓangarorin biyu. Baba, meye sunan mahaifin nata? Matashin saurayin ya ƙara tambayarsa gami da ɗan ɗauke kansa daga barin kallon fuskarsa mai cike da gashi. Kowa, ko Malam Wama, ko Kamis, ko Hamis, ohon masa dai, ka san su ko sunayen nasu na ƙaƙale-ƙaƙale ne. Ya ce da shi sannan ya ƙara dubar fuskar saurayin cikin murmushi. Yarinyar fa, baba meye sunanta? Ya ɗan daure game da kallon fuskar mutumin suka haɗa ido. Ita ma dai irin sunayen su gare ta na ƙaƙale-ƙaƙale, wai ko Nabila, ka ji wani suna na son iyawa don Allah. Ka ji wani suna na son iyawa don Allah. Mutumin ya ce da shi cikin fuskar damuwa gami da jan wani guntun tsoki. Matashin saurayin ya ɗan saka hannunsa cikin aljihu gami da fito da wasu 'yan sauran canji ya miƙa masa. Baba, ga wannan a siya goro, na gode ƙwarai da wannan kyakkyawar shawarar da ka bani. Ya ce da shi cikin ƙosawa da jin kakkausar muryar mutumin. Ab to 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 to, har da hidima haka, a lallai kam na gode. Cike da fara'a har da ɗan rusunawa ya karɓa sannan ya ƙara da cewar, idan ba za ka damu ba, ka zo kawai akwai ɗiyar wani malamina kuma abokina in baka ita, saboda dama ni ke aurar da su. Yarinya ce mai ɗa'a don kullum tana gaban allonta ko fita waje ba ta yi. Ya ƙara wangale faffaɗan bakinsa mai cike da haƙora gwara-gwara. To baba, na gode, zan zo. Ya yi saurin juyawa ya bar shi domin ya tabbata idan ya tsaya jin kakkausar muryar mutumin nan tana iya kashe masa dodon kunnensa. Haƙiƙa wannan bai san sunna ba. Abin da kawai ya faɗa a zuciyarsa kenan, ya yi tattaki gami da ƙarasawa wajen motarsa cikin sauri. Baya son duk wani dalili da zai tsayar da shi mutumin ya dawo ya ƙara cika sa da surutunsa marar ma'ana. Don haka ya saka hannu cikin aljihun rigarsa ya fiddo makullan motarsa ya saka makullin da nufin buɗe motar, sai ya fahimci ashe ma a buɗe ya barta. Ya zare makullin gami da faɗawa cikin motar tasa. Bayan ya buɗe murfin motar ya zauna gami da ƙara saka makullin a bakin ignition ɗin motar domin tayar da ita.
Bayan ta tashi har ya fara tafiya, sannan ya tuna da aiken da mahaifiyarsa ta yi masa.